Imani. Allah ka gafarta mana, gafarta mana zunubanmu. Allah ka gafarta mu iyayenmu. Wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka dawo mana zaman lafiya. Allah ka dawo mana zaman lafiya. Muna yin addu'a ta musamman ga wannan jiha ta mu, Allah ka dawo mana zaman lafiya. Allah muna roƙonka, muna tawazu, muna kankantar da kanmu zuwa gare ka. Allah ka san halin da muke ciki. Duk abin da zai zama alheri gare mu ga wannan jiha ta mu, Allah ka sada mu da shi. Allah muna yin addu'a ta musamman ga masarautun mu baki ɗaya, Allah ka dafa musu, Allah ka dafa musu. Allah ka sanya su zama dalilin samun zaman lafiya a cikin yankunan mu. Dukkanin abin da zai jawo mana matsala ta samu tarnaki wajen samun zaman lafiya, Allah ka warware mana shi. Allah ka san halin da muke ciki. Allah ka san juwa-juwar da muke ciki. Allah ka san tarnakin da muke ciki. Allah ka ƙara tausaya mana. Allah mu bayinka ne, mun kankantar da kanmu zuwa gare ka, muna kuka da hawayenmu. Allah ka san yanayin da muke ciki. Allah muna cikin talauci, muna cikin rashin kwanciyar hankali, muna cikin rashin abinci. Allah muna cikin rashin jin daɗi. Allah muna cikin rashin lafiya. Allah kai ne mai badawa. Allah ka ba mu, Allah ka ba mu, Allah ka zaunar da mu lafiya. Ƴan uwanmu da ke ƙauyuka da masu ɓannar da waɗanda ba sa ɓannar, Allah ka haɗa kawunan mu baki ɗaya. Masu ɓannar Allah ka shirya mana su. Allah muna roƙonka ka shirya mana su. Allah kai ka shirya wato Sayyidina Umar ya komo cikin musulunci. Allah kai ka shirya Amr bin al-As ya shigo musulunci ya zama abin alfahari. Allah kai ka shirya dukkanin mabannata na da suka zama abin alfahari ga duniyar musulunci. Allah duk wani mabannaci kowaye, Allah muna roƙon ka shirya mana shi. Allah ka shirya mana shi. Muna addu'a ta musamman ga wannan gwamnati ta jihar Zamfara. Duk abin da ta sa gaban alkhairi, Allah ka dafa mata. Abin da ta sa gaba wanda ba na alkhairi ba, Allah ka canza tunanin ta koma na alkhairi. Allah ka wadata ta da mashawarta na gari. Allah muna roƙonka wannan gwamnati tamu, gwamnatin talakawa, Allah ka wadata ta da mashawarta na gari. Duk wanda zai ba da muguwar shawara a cikin waɗanda ke ba da shawara, Allah kar ka ba shi dama ba da wannan shawara. In ya ba da shawarar, Allah kar ka ba shi dama aiki da ita. Allah muna roƙonka, Allah ka raba shi da miyagun mutane, Allah ka raba shi da ƴan 419, Allah ka raba shi da ƴan jin zahi, Allah ka raba shi da waɗanda ba jihar Zamfara ce gaban su ba, Allah ka raba shi da waɗanda ba jihar Zamfara ce gaban su ba. Allah ka sa mu cika da imani. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah. Ta musamman ga wannan jiha ta mu, jihar Zamfara, Allah ka dawo mana zaman lafiya. Allah ka dawo mana zaman lafiya. Allah ka sa mu ɗebi abin da muka shuka cikin sauƙi. Allah ka ba mu kaka mai albarka. Allah muna roƙonka ƴan uwanmu da ke cikin karkara, da ke cikin daji, Allah ka amintar da su. Allah ka amintar da su. Allah muna yin addu'a ta musamman ga dukkanin wanda ke aikin baɗala, Allah ka shirya mana shi. Allah ka shirya mana ɓarawan daji, Allah ka shirya mana ɓarawan gari, Allah ka shirya mana ɓarawan kan hanya, Allah ka shirya mana ɓarawan cikin ofis, Allah ka shirya mana ɓarawo wanda ke amfani da bindiga, Allah ka shirya mana ɓarawo wanda ke amfani da biro. Allah muna roƙonka ka shirya mana ɓarawo na farin kaya, Allah ka shirya mana ɓarayin cikin kaki. Allah muna roƙonka ka shirya mana ɓarayi 'yan siyasa, Allah ka shirya mana ɓarayi waɗanda suke ba 'yan siyasa.